Yarinya kawo mangoro, yarinya kawo mangoro.
Ko da kuɗi ma
za mu sha, ko babu kuɗi ma za mu sha.
Kai Suwaiba, wannan fa?
Ƙawata ce, baba mai takalmi.
Kawarki ke kaɗai ko kawar mu ce?
Oke, ba matsala, duk yadda ka ce.
Kin san inda muka saba zuwa site namu. Yawwa. Ɗauke ta ku tafi can ku je ku jira mu.
Yarinya kawo
mangoro.
Zahra.
Gaskiya ina son ka min bayanin cikakken dangantakarka da shi da kuma mu'amalarsa da ƙanin shi Mansur.
Labarin yana da tsawo, amma dai abin sani shine
Abokina, sorry fa.
Ba kuma wallahi.
Ruwan sha kawai zan kawo, ka san sha da karɓar ruwa sai a
Ai yau sarrafa ina jiran ka zo na cikin girki ce ai za ka samu saboda na san gidan ba kuwa tare da za mu ci abinci.
A maybe dai ka zo zagi ne ba ka zo na ba ka san komai.
To ya?
Sai ku jawo.
Ya kwana biyu?
Ya gajiyar aiki?
Lafiya kalau. Kuma ka so da ne? Bilal, Aisha, dan Lami suna ta magana. Mahmud aiki aiki, wai cewa su yanzu kai ka zama ta agogo sarkin aiki.
In ban yi aiki da yawa ba kai ko bana abinka. Ai na zama haduduwa kenan, sai yanzu in gida in daura zani in koma kicin kawai.
Yawa ban baka labari ba. Wallahi jiya na haɗu da yarinya fara doguwa kyakkyawa. Wallahi kusan kwana ne bai bacci ba. Tsabin ina tunanin ta.
Kai dai ba da baka. To amma ai ka makara. Me ya hana kai miƙa proposal ɗinka tun a lokacin da ka ganta har sai da lokaci ya ƙure ka dawo tukunna kake gaya mun wannan ai ba yes ba ne, kai kasan no ne.
Kuma fa haka ne. To amma gaskiya maganar ka haka take. Wani hanzari ba gudu ba. Ya kamata kai ma ka fidda naka budurwar.
Wannan ba matsala ba ce. A dai na gaya ma cewa kwana 3 baya na haɗin ta wani ko? Shikenan kawai. In so sai mu make an arrangement. Insha Allah ko zuwa jibi sai mu je na nuna maka ita.
Gaskiya ya kyau. Mahmud kenan.
Kullum dai ba abu kai dai ba a raba ka. Kullum sai ka zo da sabon al'amari. To yanzu dai Allah da za a wuce wannan wuri kai ma za ka fara zuwa ina fito ma da abinci.
Ba da Allah sa mu dace ko kuma ni riga ka ba?
A gaskiya ba zai yi ba. Ya na ga sai shashin kamshi kike ta ne kamar ba kya murna da zuwa na.
Kamun laifi ne.
Fushi kuma kike da ni na shiga uku. Laifin mene har haka?
Ka ce man za ka zo kuma shi ne kuma ba ka zo ka ba.
Wannan shine laifin? Ɗan rufe idanunki. Rufe mana, ke rufe? Buɗe. Ai in dai wannan ne bai kamata ma ki fushi da ni ba. Wallahi uzuri ne ya ɗan riƙe ni, aiki ya mun yawa a ofis shi yasa ban samu na zo ba. Amma dan Allah ki haƙuri, kin yafe mu?
Na yafe maka.
Amma ka ce za ka zo da abokinka kuma ya baka zo da shi ba.
Duk dai an ce san makal. Shi ma uzurin ne ya riƙe shi yau. Kin ga jiya aiki ya riƙe ni, shi kuma yau aiki ya riƙe shi. Aiki ne ya riƙe shi a ofis, ya ce in na zo dan Allah in baki haƙuri. Ya ma fi son ya zo ya ganki fada ni yanda ke nake gaya miki zan kawo miki shi. Amma shi ma ki mai uzuri, insha Allahu next time idan zan zo, ki kaddara kawai kin gani da ni da shi mun zo wajen nan muna zaune.
Bibi fa nake ga gobe zan yi tafiya.
Za ki tafiya?
Zan nan je nan ne fa Gombe ba nisa.
Amma dai kin san idanuna sun riga sun saba da ganin ki, kawai yanzu kwatsam ki ce min za ki tafiya. Ina ma laifin kin dan bani like 2 days notice at least, ko ni zan ɗauke ki in kai ki saboda kar in kewar ki da yawa.
Bibi fa nan Gombe ne fa ba nisa.
Ko na yi fushi da ke ma na san ba zai tasiri ba saboda ba ki laifi a gare ni. Kawai abin da zan yi shine in kokarta in koma gida in je in yi alwala in fara na filfili, ina roƙon mana Allah, ina roƙon miki Allah da Allah ya kare ki daga dukkan sharrin hanya ya kuma kai min ke lafiya ya dawo min da ke lafiya. Sai mun ki.
Bibi insha Allah zan ringa kula, zan kula da kaina, kai ma ina so ka kula min da kanka ko wata yarinyar ta gane min kai. Ka san ina son ka sosai.
Allah ya sa da gaske ne.
Wannan ka duba takardun, asalin original copies din ne wannan.
Yawwa, fili yayi.
Eh.
Fili yayi. Ka gani?
Wai wai wai, Alhaji, ai asalin masu kyau din ne, janun din ne. Eh, ta turawa janun.
Fili yayi.
Eh, janun din ne.
Wato abin da nake so da kai. Duk gona ko fili ko a ina yake, in dai akwai takardu ka zo za mu siya mu biya ka.
Masu kyau.
Baka da matsala Alhaji, baka da matsala. Yanzu Alhaji ina so ne a dan min wani abu je dan huta. Ga nan da babe na.
To da abin da nake so ka bari mana sai mu tura ma kuɗin ka gaba ɗaya a kawo.
Eh, amma na kashe wuta mana.
Za ka ji alert.
Tafi iska.
To, ka san halin gayu fa.
Wannan kashe.
Wai eh haka ne Wai gayu.
Hankali, ka san gayu da kuɗi. Akwai wani ɗan canji a hannunka ne a samu a bashi?
Eh, Akwai canji. Ai ka san gayu ana ce musu yan malala ne, malala ne ko maliya ne.
Sosai, Ba shi canjin da yake hannunka. Yawwa.
Wai. Ga shi ga babe na shi za a shana. Yawwa.
To ka riƙe wannan.
Thank you Alhaji.
Yawwa, kamar yadda nake gaya ma. Fili ko gona ko a ina ne, ko sun kai nawa ne, to akwai kuɗi zan siya in biya. Mu dai da takardu baka da matsala.
Na gode.
Yawwa, ina sauraron ka.
Party after party. Party after party. Party after party. After party after party.
Baby, kin ga yau nan za mu huta fa. Waya.
To yanzu dai ba wannan ba, kaga wannan kuɗin zan janyo wasu buƙatuna da shi. Duk dare dai idan alert ya shigo za mu je mu siya iPhone nan.
A non star mana baby, ba komai ai.
Baby, ina sanar da kai ne saboda
Ba ta baki da damuwa, mene ba naki ba, zo mu je, zo mu je.
Gaskiya ne komai nawa ne, shi yasa nake ji da kai. Allah ya bar mu tare.
Ina so za mu ah, kaga jiminan nan ko? Ka ganta da ƴar uwarta ta rashin lafiya. Gashi ba ta jin daɗin zaman nan.
Wallahi Allah ita kaɗai wallahi ita kaɗai ta yi tana da kadai ce wallahi.
Ya kamata mu samu
Kai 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 kai, lafiya? Menene yasa ka ƙetare ba sallama ba komai kawai ga faɗo ka kamar ka faɗo daga sama?
Malam da ka ba wajen ka
Ba guri na ka zo ba? Kafin ka ga Alaji sai ka gani. A'a. Ka ga Alaji ka gani.
Yaro, me ya kawo ka?
Na je gida aka ce mun baka nan, wai kana gidan gonarka, shi yasa na biyo ka gidan gona Alhaji. Na je gonakin mu na gado kawai na tarar ana noma, wai ai kai kasa ai maka noma gonakin ka ne. Ta ya aka yi?
Gaskiya ne, wayannan gonaki duk na area wajen nan nawa ne, duk ni nake iko da su.
Saboda ni sana'a ta ce, duk wanda ya kawo min zan siya in biya shi.
A'a. Alhaji, ta yaya ya aka yi ka sai gona, wa ya sayar ma da gona?
A wajen Mansur. Mansur ya zo, yaro Mansur ya kawo min takardu, na siya, na biya shi kuɗinsa.
Tas! Yanzu Alhaji, a matsayinka na mai hankali, Mansur yana da hankalin da zai kawo ma kadara ya ɗauka? Kai sanin kanka ne ba a raba gadon Alhaji ba kafin da ya bar duniya. Tun da ya mutu ba a raba mana gado ba. Dan me Mansur zai kawo abu ya sayar maka?
Kar ka gaya mun magana. Mansur ina ruwana da hankalinsa, ko ya yi hankali ko kai ya yi hankali, ni business ɗina kenan. Ya kawo min na siya na biya, ina ruwana?
To gaskiya ba za mu lamunta ba Alhaji. Kawai za ka dawo mana da gonar mu, in kuɗin ka ne a nemo wa kuɗin ka a baka. Saboda kawai wallahi ba zai yiwu ba. Ƙara ka zan yi.
Jimana, ni kake gaya wannan magana? Ka san ko ni waye kuwa? Ka san ni waye a garin nan? To ni ne Alhaji Tanko mai tabarma. Ka shiga hankalinka. Zan naɗe ka, zan naɗe ka na gaya maka. Mu sa masara a wuta ni da kai mu gani.
Ka shiga uku.
Ka san ko ni waye a garin nan? Ka san ko ni?
Alhaji za ka ja.
Kyale shi.
Ka shiga uku.
Kyale shi. Jimana. Ka ƙyale shi. Ka ƙyale shi, mu zuba mu gani ni da shi. Mu zuba mu gani ni da shi. Zan ɗaure shi.
An kawo maka taburma, an kawo maka An ka ba da takardu aka sai ganin naka ya gan sama.
Zan ga me takamarsa. Kwantar da hankalinka, zan ga me takamarsa a garin nan.
Wallahi Alhaji, Maganan bazaura nan.
Zan ga me takamarsa a garin nan. Ni ba zo nan ka ba gaya mutum ya zo ya bata, ko da yake to ba damuwa, kana da yi mun.
Wallahi dan ba haka ba.
Kai, kai, haba. Haba, waye ni ma?
Kai Mansur, rayuwar da ka ɗaukar kanka daidai ne? Me yake damun ka? Dan me zaka je ka ɗauki gona ka sayar ba tare da ka shawarce ni ba? A? Ke? Za ki fito daga cikin ɗakin nan? Wannan yarinyar ka je ka ɗauka ka waɗa cikin ɗakin ka sai ka ce ba ɗan musulmi ba? Kana nufin ba ka da labarin duk kalan rashin mutuncin da yake kan wannan yarinyar? Kaf anguwan nan ko garin nan waye bai santa ba? Me kake so ka jawo mana a garin nan? Kai kaɗai ka addabe mu, kana so ka lalata mana tarbiyyar gida? A zage mu ta can, in ka wuce ana nuna ka ta can, me ribar ka?
Ni kan me yasa kake shiga rayuwata ne ma? Me yasa kake shiga rayuwata ne ma? Ha, ni yaro ne? Ka bi ka takura mutum kawai. Na sayar da gonan gadon, ka je kai duk abun da za ka yi.
Subhanallah, kai.
Za ki fita nan ko sai na ɗaiɗai da ke?
Mahmud. Me haka? Haba musu. Gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba. Bai kamata ce uwa ɗaya uba ɗaya ce kuna faɗa su ku ba. Bai dace ba. Mansur, gaskiya baka kyautawa. Ka gane cewa Mahmud wanka ne. Kuma zai iya saya ba a rayuwa, ya kamata ka bashi matsayin shi na yayanka.
Ba, ka gaya mishi wallahi wallahi ya fita hanyata, in ba haka ba wallahi wallahi komai zai iya faruwa.
Kashe ni za ka yi?
Na faɗi na wani dai, ka fita daga cikin rayuwata, in ba haka ba komai zai iya faruwa.
A'a, Mahmud, ba sai ya kai ga haka ba. Ya kamata a san manya cikin al'amarin.
Ya fi a sa manyan ma, a sa manyan a raba gadon nan kawai, kowa kawai ya riƙe nashi kawai. Mutum ka da ka bi ka sanya gaba kan gado, ba gona ne wanda babanmu ya mutu ya bari ba? Kai ma ka je ka ɗauka ka sayar ka yi abun da yake gaban ka mana. Ka bi ka sa mutum a gaba kawai, ni fa a fita a rayuwata fa. In ba haka ba za a samu damuwa, na faɗi nawa kuma.
Basur, ba ka kyautawa Basur, ba ka kyautawa Basur, wallahi ba ka kyautawa.
Kullum diga mutum ya ganka ya ga damuwa. Shi da Allah. Ah, ya Bello, sannu da zuwa.
Na zo ina so dai magana da kai ne.
Eh to, ka ƙaraso ciki mana sai mu yi magana.
A'a, ba komai, ka zo mu yi magana ne.
Bari in ɗauko kujera.
Mansur, Ina son da min magana ne mai mahimmanci da kai.
Ok, to bari in dan kashe sigari ina zo.
Haba Mansur.
Sigari ne nake so na dan kashe.
Yanzu ni kake ga cewa da kashe sigari. Oke, kana nufin ma sigari ya fi ni kenan. Eh Mansur, me ke damun ka ne? Bari kashe sigari. Yaro, yaro. Ka san me yasa na kira ka? Na kira ka ne in maka nasiha akan abin da ke faruwa tsakaninka da ɗan uwanka. Sanin kanka ne. Ni ba ɗan uwanku ba ne, amma shakuwa na da familin ku ya sa duk gari ba a bambantawa ni ɗan uwanku ne ko ba ɗan uwanku ba.
Haka ne ya Bello.
Mahmud ya gaya mini ba ku magana da shi kusan sati ɗaya. Mansur, ka sani baka da ɗan uwa da ya fi Mahmud. Don Allah, don Annabi, kar ka bari abin duniya ya shiga tsakaninku da shi.
Duk shi yake jawa, duk shi yake jawa duk abin da suke faruwa nan. Kawai da zaran ya ɗauki ‘yan wasu canji ya bani, na je na ɗan biya wasu bukatuna, na kashe kura, shi kenan sai ya zo ya dinga haura min yana rikici kawai ba na gane mishi. Ni fa yanzu ba yaro ƙarami ba ne ba fa. Amma a tsaya ‘yan wasu kalilan canji kawai ana takura min, ana da min wani abun nan.
Me yasa ba za ka gaya mishi ba?
Ni ba gane shi ba ne.
Wallahi idan ka gaya wa Mahmud damuwanka bai zai hana ka kashe kuɗin nan ba. Kuma ko kai ne ka ba da ajiyar kuɗi ka zo nima a lokacin da kake buƙata ka samu wani ya kashe, ba za ka ji daɗi ba. Ina da yake da gaya Mahmud cewa za ka yi buƙata da shi, wallahi bai zai hana ka ba. Mansur, ina so ka samu Mahmud ka ba shi haƙuri, baka kyauta ba, ko ba haka ake yi ba. Ka ji ko?
Ba damuwa, insha Allah zan ba shi.
Uwa, ko kai fa? Gaskiya na ji daɗi, ka ji ko? Ka same shi ɗan uwanka ne, ka ba shi haƙuri. Ba abin da bai wuce ba, kuma da bai karewa ne Mansur. Ka ji ko?
Ba damuwa, insha Allah.
Yawwa, dama abin da ya kawo da ke dan koma.
Yawa to Allah ya
Sai an jima.
Ni kan Rahama, ina saurayinki Mahmud ne? Na kwana biyu ban gan shi ba.
Yana nan ai, kawai aiki ne ya masa yawa a ofis.
Allah sarki. Gaskiya ƙawata, wannan saurayin naki kin yi dacensa saboda irin halayensa suna burge ni sosai. Samun irin shi a halin yanzu zai matuƙar wahala.
Gaskiyan magana ina son Mahmud saboda kyakkyawan halayensa. Yanzu haka kaina ma ya kulle saboda akwai saurayin da nake so.
Gaskiya ƙawata, ki bi a hankali. Kar ki manta ba kin nuna Mahmud su, sannan kuma shi ma yana son ki so na gaskiya tsakani da Allah, babu yaudara a ciki.
Na san soyayyarmu da Muhammadu babu yaudara, amma yanzu haka zuciyata ta karkara da wancan saurayin. Amma zan yadda zan yi ya gane ba aurensa zan yi ba.
Gaskiya za ki saka shi a cikin mawuyacin hali, dan ni har na fara tausayinsa. Amma tun da ke ba kya son sa, dama ni na daɗe ina son sa a cikin raina.
Amma ke gaskiya 'yan rainin hankali ne, ba wanda zaki ce kina so sai Mahmud? Wannan ai cin amana ne ai.
Ikon Allah sai kallo. Mutum yana son ki, yana ƙaunar ki, duk wani abun da yake so yana miki. Saboda irin halimar ɗan adam, rana ɗaya ki ce ba kya son sa, tunda ba kya son sa ni ina son sa, tunda soyayya ta da shi ba haramun ba ne a gurin Ubangiji. Mayaudariya kawai, ni kin ga tafiya.
Yarinya kawo mangoro, yarinya kawo mangoro.
Ko da kuɗi ma.
Za mu sha, ko babu kuɗi ma za mu sha.
Kai Suwaiba, wannan fa?
Ƙawata ce baba mai takalmi.
Kawarki ke kaɗai ko kawar mushe?
Oke, ba matsala, duk yadda ka ce.
Kin san inda muka saba zuwa site namu. Yawwa. Ɗauke ta ku tafi can ku je ku jira mu.
Yarinya kawo
mangoro.
Zahra,